An tambayi wani, aka ce ya shiga wajen wani mai mulki da ake bala'in tsoronsa, ba a iya zuwa gabansa a gaya maka gaskiya. Kuma gashi Annabi ya ce in zaka gaya masu mulki gaskiya, gabansu zaka je, ba akan mumbari daga nesa ba. In ka isa, je ka gabansa ka gaya masa kalimatu haqqin inda ba inda mimbari ba, inda ba a rediyo ko a talabishin ba. Zuwa za ka kai sallama, "Assalamu alaikum mai girma gwamna, ina da wata magana ce." "To shigo." To ko mafi an je gaban su kwarjini suke mutane su kasa gaya musu. Da je mutum sai fara haka, "Wallahi tallahi, Your Excellency, abin nan wato ainihin dama ina ta neman wannan damar, kuma dama muna ta neman wannan fursar, kuma dama akwai wasu matsaloli." A sai mutum ya juye kuma yana ka buƙata. To ba dole ya rena ka ba? Ka samu dama kai da shi, ko maimakon ka gaya masa saƙon al'umma ka faɗi naka, kuma wanda zaka gaya masa na al'umma kuma ka faɗa akan mumbari don ka burge mutane sai ba kabbara. To ya za ka yi daraja? Shi yana ganin shirme kake yi. In ya kira ka kuka zauna, ba ka iya faɗa wannan magana da ka faɗa masa akan mumbari ba kai da shi. Ta mumbarin ta 'yan caji ce ya kabbara, amma in kuma kai da shi kuma buƙata za ka gaya masa, ko kuma kun zo kai da shi inda ba kowa da kai sai shi sai Allah, ka gaya masa buƙata, ya ɗauko kuɗi ya baka. Karo na gaba da baka gan shi ba sai ka hau mumbari ka zage shi. Yanzu dan Allah ya zai ga darajar maganarka? Amma kuka gana, "Excellency, na zo ne kar muka la ko ta larura ne, ko motarka ko gidanka ko yaranka makaranta." A ce ba ko ɗaya, abin da al'umma suke ciki ne na zo in gaya maka abin da Allah ya ci. Kana iya ƙoƙarinka a guri kaza da guri kaza, amma akwai matsala guri kaza da guri kaza. Domin gode malam, ga ɗauna ka ce a shikenan, ai da ma abin da ya kani kenan, sai kuma gaban an samu irin wannan na dawo. To kaga yadda musulunci ya ce a yi musu kenan. To goban aka ce kai ne, zai ce ka shigo. Akwai wanda ya gaya mu ya ce, "Malam, mafi yawan mutanen da suke cewa ba ma ganin su, buƙatar su suke kawo mana ba ta al'umma ba. Duk barazanar banza ce. In suka zo mu da su, ba za su gaya mana halin da al'umma take ciki ba, sai dai su faɗi nasu. Kuma mutum ya zo ya karɓa yau, ya karɓa gobe, ya karɓa jibi, ka gano shi a CC kyamara ya ce a bar shi ta bacci, aiki nake. Amma ka shiga ka gan shi, 'Excellency, Allah ya ɗora maka nauyi, Allah ya maka jagoranci, Allah ya sa ka sauke nauyin nan lafiya, Allah ya sa ka gama lafiya. Amma fa duba bayan ka ga duk hotuna ne gashi na waɗanda suka yi suka sauka. Kaga kai ma za ka shiga layi, wani zai zo a gaba, wani zai zo a gaba. To ka yi ƙoƙari ka shafa waɗannan a wajen aiki, kuma ka bawa kanka kyakkyawan tarihi. Guri kaza ka yi daidai, Allah saka ma da alheri, amma akwai kukan jama'a da korafinsu a guri kaza, guri kaza, a duba. Wassalamu alaikum, Allah ya taimake ka, Fatiha. Mala dan tsaya a ce a shikenan, ga dan envelope ce a shikenan, alhamdulillah excellency, dama ba abin da ya kani kenan ba, iya wannan na zo in gaya ma. Sai kuma gaban sha Allah in na samu irin wannan bayanan zan zo maka da su. Wallahi da ya ganka ta CC kyamara zai ce ku maza ku shigo da shi. Ya ce ba za a shigo da shi. To shine abin da Imam Malik ya ce, in muka shiga gurin masu mulki sai girman Allah ya shafa nasu. To shi yasa za mu iya gaya musu gaskiya ba tare da tsoro ba. Amma ba za mu gaya musu akan mumbari ba, wannan mutane kake gayawa, kuma duk wanda ka tozarta shi ba zai karɓa ba. Masu mulki ba sa karɓar gaskiya kan mumbari fa. Al'umma kawai ake burgewa su kabbara, amma ko kai aka yi maka akan mumbarin ba za ka karɓa ba. A ce malam wane ya yi kuskure a karatunsa, sai wani malami ya je ya hau mumbari ya caccake shi ya masa gyara, shi ma tara almajiransa zai rage, wala ba zai karɓa ba. Amma an ka buga mutum waya, akar makalla, na ji karatun karana na Muwaɗɗa, daidai kalma kaza ɗin nan ka ɗan yi kuskure haka, kamar kaza ya kamata. Ya ce to na gode, na gode, na gode, Allah saka alheri. In ka zo karatu ka ce wallahi a ranar ashe a karatun mu an ɗan samu kuskure a guri kaza, gyaran shine kaza. Amma sai ka ji shi a wajen karatu ya ce a darasin wani na rana kaza yana karanta mutu, saboda jahilcinsa da rashin sanin hadisi, ko jahilcinsa da rashin sanin luga, ko rashin kwarewarsa a Alkur'ani, ya tafka wani uban kuskure a gurin. Kai kuma sai ka ce ka gode? To shi ne ai ba za ka gode ba. Sai ka ce iye, ku kawo min muwaddar, kawo min darasin da ya ɗin inji. Sai ka ce ya yi darasi a rana kaza, ko da yake ba ma malami ba ne, ya yi darasi a rana kaza. Saboda wannan ta'ayir ake kiransa, alfarqu baina ta'ayir wan nasiha.
An-nasiha shine abin da kai mutum kai da shi. At-ta'yir shine abin da ka tozarta shi a cikin jama'a. Kuma ka san mai mulki bugagge ne, a buge ki. Mulki kamar giya ce. In ko abokinka ne ko ɗanka ne, in ya samu mulki ka bi shi a hankali. Yanzu ka kuna abota da mutum, kana kiransa kai yana kai, to da ya zama gwamna ka kai masa haka, ka ce, "A Your Excellency, assalamu alaikum rahmatu." Amma ka ce, "A Mudi, yaya?" Akwai wanda ya taɓa abokinsa haka, ya zama gwamna, wa irin gaisuwa nan da ake zuwa a gwamnati, "A ban isha." Ya dai haƙura. Suna tayi sai ce, "Security, kun gane mutumin?" Suka ce, ce har na ba gwamna kai ya sake shigowa gidan nan. Sai ya ce abokansa, "Ai gwamna abokina ne, ku zo mu je." Sai ya zo a ce, "Wa ya gance gwamna?" A ce, "Ku zauna nan, yana aiki." Har su bacci su gaji. Ya ce, "To ko a bari sai gobe." Ka san su kuma yan diplomasiya sun iya, ba su je ba za a ganka ba. Ya ce, To ko an gaya masa?" Ya ce, "To ai wani aiki yake, ko a bari sai gobe a dawo." Ce, "A to ba kawai, mu dawo gobe." In ka dawo gobe ma su ce su kama shayi, yana kallon ka yana ta dariya ta to ko a bari a dawo jibi. Ka ji mutum ya ce, "Zuwa na 40 wallahi ban gan shi ba." To wace ka je so 40, in shi yake da buƙata ka zai kira ka. Tun da kai ka je so 40 kai kake da buƙata, to ya zai ganka kana da buƙata? Amma in bukatarsa ce ba sai ka je ba, kiran ka zai ce. Kuma in gwamna yana so ya ganka ko shugaban kasa, duk inda kake a Najeriya sai an nemo ka. In ya ce, "A da Allah ina so zan yi magana da wani," to sai a buga ma. Ga waɗannan yaran sun sani. A ce a buga waya ba a samu wani, a ce to a kira wani ko zai a ganshi, a kira wani ko za a ganshi, a kira wani ko za a ganshi. Sai an yi ta bi har gidanka, sai an boyo an ce ana neman ka. Amma an kai kake neman su fa, in su suke neman ka sai a samo ka, in kai kake neman su kuma ka shiga uku. Dama wanda kake da buƙata a hannunsa sai yadda ya da kai, wanda yake da buƙata a gurinka sai yadda kai da shi, wanda baya buƙata ka baka bukatarsa sai kowa ya harkarsa, wanda kake da bukatarsa kuma yake da buƙatar ka, to sai a haɗu a tattauna ya za ka yi taka ta biya tasa ta biya. Haka Shekul Islam ya kasa mutane, ya ce akwai mutumin da kai kake da buƙata a gurinsa, ya za ka yi? Sai ka je ka yadda ko me zai ba, ka jira. Kuma akwai wanda shi yake da buƙata a gurinka, shi zai kira ka ya ce zo. Kana nazarin Qur'ani, kana tadabburi, sai ka ga aya kai ka fahimta ba ka fahimta ba, to tashi ka je ka tambayi wani. Babu abin da kowa bai sani ba, ko babu abin da kowa ya sani. Ka san wani ne inda ya maka tsauri nan yawa wani laushi, inda yawa wani laushi nan kai kuma ya maka tsauri. So da kana to babu abin da za a ce ba a san shi ba duk duniya, babu kuma da za a ce mutum ɗaya ya san shi duk duniya. Shi sa aka yi fanni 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 fanni, kowa kuma akwai inda ya fi ƙwarewa a fannin. Sai ka ji kamar baka iya karanta Qur'ani ba, kuma kai profesa ne a wani fannin, wani a fannin hadisi, wani a fannin fiqh, wani a fannin lugha, wani a fannin nahwu, wani sarf, wani qira'a, wani ulumul Qur'an, wani arud, wani kaza. Gashi nan Allah ya zuba ilimi da ba a san aya saka ba har yau, na bokon da na addinin. Haka shine abin da Imam Malik yake faɗa cewa ba komai ka ji ko ka karanto sai ka je ka faɗe shi yadda ka ji ba. Kai kana da hankali, kana da ƙwaƙwalwa, kana da sikeli da za ka tace abin da za ka gaya wa mutane kuma yadda za su fahimta. To nan ya kamata mu tsaya ko? Allah ya ba mu sa'a. Ga gurin nan Haruna nan, Harun bin Musa. Wanda ya ce Allah ƙara malam lafiya ya mai da malam gida lafiya, amin. Don Allah malam, menene hukuncin ludo na cikin waya da ake yi, wanda ya cin mutane a kasuwanni, wanda hira suke yi in ba su da abin yi? Bata lokaci ne kawai da rashin sanin kimar lokaci. Wasu kuma sun ce lido shine shaɗaranju. Shi kuma shaɗaranju, an ce mutumin da yake wasa da shaɗaranju kamar wanda wato ya ɗauki naman alhanzir ne ya kwaɓa naman ya yi mai da shi, ya shafe jikinsa da jini alhanzir, haka yake. To da kashe lokaci ne aikin banza. Inda caca ne sai a ce kuɗi ake samu. To shi lido ba caca ba ne, amma kuma sai ya cinye awa 3. A cikin awa ukun nan An ci minti 120 ana abu ɗaya, kuma ƙarshe a tashi ɗaya yana jin haushin ɗaya, don duk wanda aka kada shi zai tashi da zuciya mara kyau akan wanda ya kada shi. Da haka malamai suka ce gaskiya ɓata lokaci ne. Su malaman shari'a akwai littafi da suka sunansa Qimatu Zamani Indal Ulama, mahimmancin lokaci. Kuma annabi sai ya ce iktanim khamsan qabla khamsin. Duk mai lido bai san darajar wannan hadisin ba. Iktanim, duk mai game, game kawai wasa ne da ɓata lokaci. To iktanim khamsan qabla khamsin, akwai abu biyar da suke tafe, yanzu kana da abu biyar, to kai amfani da waɗannan biyar ɗin kafin waɗancan biyar ɗin su zo. Sai ce hayataka qabla mautik, kana da rai to mutuwa ce za ta biyo baya, to kai amfani da wannan ran. Duk wanda ka gani a mace yana son ya samu dama irin wacce ka samu bai samu ba. Wa ginaka qabla faqrik, yanzu kana da hali da zaka abubuwa da yawa, amma fa in ka mutu ko sadaka sisi ba za ka iya ba. Wasihataka qabla maradika, yanzu kana da lafiya zaka yin abubuwa da yawa da nan gaban rashin lafiya ya zo ba za ka iya ba, to kai amfani da lafiyar. Wa faragaka qabla shugulika, yanzu kana da lokaci, kai amfani da shi kafin ka zo ka rasa lokacin ma. Lokacin da iyayenmu suka ce kan mai aure sai mun haddace Qur'ani, a gani muke kamar in an yi auren ma hadda za ta fi. Wani abokinmu ya kai izu 45, da ya aure shiga kasuwa ya fara neman kuɗi, shikenan maimakon ya cike 15 ɗin sai 45 ɗin ta zube. Sai ce kai amfani da lokacin yaro, ba nauyin komai a kanka, ba ka cefa ne, ba nauyi nauyi a kanka, kai karatu yanzu. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Imam Malik ya ce ku yi karatu kafin a ɗora muku nauyin shugabanci. Mai gida shugaba ne. Wa illa da al ilmu fi bayna akhfazin nisa. In ko ba ku yi ba to ilimin naku zai tafi ne tsakanin hidiman mata. Ba cefane, ba ruwa, an haihu tana asibiti za a mata ƙarin jini, ina hadda ina tilawa. Ka fita ta ce ina ka tafi, ka dawo a ce baka fita ba, ka fita a ce baka shigo ba.
Ba da lada.
Yanzu wanda ya makale a gida mata su riƙa cewa shi ya fiye zaman gida ba inda yake zuwa, in kuma ka fita ta waya, ni mijina kullum yana waje. Shin malam, da wanda aka sa kuɗi da wanda ba sa kuɗi ba, ai mai kuɗi caca ne, shi caca haram ne kai tsaye. Wannan ko baka ji mun ce haram kai tsaye, sai muka ce ɓata lokaci ne. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, mai hukuncin mutumin da ya haɗa niyyarsa ta aikin alkhairi don neman yarda Allah da kuma neman wata fa'ida ta duniya, kamar mutum ya yi istighfari don Allah kuma don neman arziki? To malam, shin wannan haɗa niyyar da ya haɗa da neman duniya shin bai ci karo da ikhlasi ba? A wajen waye ne ma arzikin? A to ai bai ci karo ba kenan. Ka yi istighfari don Allah ya fi maka zunubi kuma ya buɗe maka ƙofa arziki. Wannan shine ma tsantsan ikhlasi, ka nemi abu a wajen Allah shi kaɗai. Kuma dama nan sai ya faɗa cewa duba liman waje da fi safiyati istighfaran kasira. Kuma ya ce ku istighfari domin duk wanda ya yawaita istighfari zai yaye masa baƙin ciki, zai kawo masa. Ashe kaga istighfari ana yin sa ne a matsayin neman gafara da kuma matsayin zikiri. Zikiri ayi ne dan wani ya ce kana istighfari kuma dan Allah ya maka gafara, to a nan matsala take. Amma sai ka haɗa bukatu 10 ka tura su wajen Allah, kaga a nan ka istighfari ne ɗaya du'a'u mas'ala, ɗaya kuma du'a'u sana. Astaghfirullah don Allah ya maka gafara, kaga wannan du'a'u sana ne, du'a'u talab ne. Astaghfirullah don Allah ya baka arifa, qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara. Kaga annabi ne ya gaya musu cewa in kun yi istighfari za ku yi arziki. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw. In kuka istighfari Allah zai ƙara muku ƙarfi akan wanda kuke da shi. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Na'am? A'a, ina wata aya ce na shiga cikin wata aya ai. Waccan cikin suratul Hud ne. To abdidukum bi amwalin wa banina can istaghfiru fa qultu inna yursilu sama alaikum wa yazidukum wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shi kuma annabi Hud caye wa astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursulu sama alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin.
Shi wannan ƙarfi ya ce za a ƙara muku, wannan kuma wayum didukum bi amwalin wa banina, wancan kuma yazidukum quwwatan ila quwwatikum. In ƙarfi kuke so, za ku ƙara ƙarfin kuna istighfari. Can kuma ya ce zai buɗe muku ƙofofin arziki a ta ruwan sama. Akwai wani ɗan littafi da na wallafa mai suna Panadol. Panadol an buga shi wajen 20,000 ma wani ya buga aka raba. Littafin yana da kissa. Akwai ta mata, Jiya Asma'u, a nan wajen Shagari Kwatas take, ɗaliban mu ce. To ta je Maka, sai ta shiga wani kanti da ake sayar da littattafai, sai ta ga an rubuta Panadol. Ita ta ɗauka Panadol ne ciwon kai, sai ta siya. To amma kuma Panadol a wajen sai da littattafai. Da ta je gida ta buɗe, sai ta ga bata ga Panadol ba, sai wata takarda a ciki. Sai ta dawo wajen mutum ta ce, "An sa Panadol, ni ko ban ga Panadol ba." Ya ce, "Ai Panadol wai ilajin zunub, wannan Panadol ne amma maganin zunubi." Falala istighfari ne da yadda ake yin sa aka rubuta. Wani dabara ce ta da'awa. Kun sai yanzu mutane Allah ya ba su hikima, suna fito da hanyoyi na wa'azi na zamani da za su ja hankalin mutane. Yanzu wani da na gani, wata mata sai kawai ta ɗinka hijabi kamar guda 50, sai ta zo tsakiyar hanya a tsakin Turai, sai ta kira baturiya ta ce, "Zo da Allah, ko za ki ɗan ban dama in gwada miki wannan ɗan hijabin?" Ta ce, "Zo." Sun kaso ba ɓata, ta ce, "Bismillah." Sai ta sa mata hijabin nan, da ta fito fa kamar karya, sai ta sa mata hijabin nan, kuma ta dubi kalar kayan jikinta, sai ta ɗauko wanda ya yi match to match da wannan, sai ta sa mata. Sai ta gama, sai ta yi mata haka da madubi, "Ya kike yanzu?" Ta kalli kanta, ka amma na yi kyau. Ta ce, "To na ban miki." Kaga ita dabara. To wata sai kaga ta ce kuma ga lamban wayata in kina neman ƙarin bayani. Sai ta duba, kaga suna ta surprise yadda take da da kuma yadda ta dawo bayan ta sa wannan hijabin. Abin akwai ban sha'awa. Kaga wata dabara ce ta isar da saƙo na abin nan. Wani kuma yake ce shi yana taxi ne a America, sai ya zuba kaset da yawa, da ya shigar da kai mota sai ya kunna maka wannan kaset, ana wa'azi kana ji, "Kai, this is alright, it's good, how akwai akwai?" Sai ce, "Ɗauki wannan na baka." Sai ya baka, kuma sai baka lamban waya, in kana neman ƙarin bayani ka je Islamic Center. Sai kuma ya sa sabo. Ba taksin ce muhimmi a gurinsa ba, ɗaukansa aka yi, masu da'awa ne suka bashi taksin, suka cika masa ita da kaset a bayan motar, CD kawai in ya saka, in ka ji ya maka sai ya baka kyauta. Haka zai dinga zuwa yana zagawa, ko bai ciniki ba ya dinga isar da wannan CD ga mutane. Kun ga wannan duk dabaru ne na wa'azi da sauransu. Da haka wannan shine kai ma abin da za ka yi. A ga ashe ba laifi kenan mutum ya haɗa niyya biyu ko uku akan abu, in dai duk Allah yake nufi da su. Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza a cikin abu ɗaya. To ai shine ma yake nuna kaya ma yadda Allah zai iya duka ɗayan. Amma da ka ce na istighfarin nan ne domin Allah kuma domin wane ya ga ina yawan istighfari, to sai a ce aiki ya ɓaci, tunda ka sawo wani Allah. Amma duka Allah ka sa, duka biyun Allah ne, to kaga ai babu matsala. To Allah ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika. Na'am. Eh. To ba shine aka yi bayani ba, ko baka ji bayanin na farautan ba? Ina jin bacci kai ko?